Abuja maimakon ai to inda gaske ne su taron Bukhari mana.
Gaskiya ne.
Eh? Amma sun san Bukhari ba zai haɗa kan mutane ba, dan ana jan wani hadisi a taron za a yi ta tsaki.
Ƙwarai ku.
Wani zai ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, cikin musulmi masu sallah. Amma duk ayar da aka ja ta Qur'ani a wurin sun san kowa ya yadda, kuma kowa yana aiki da ita, kuma kowa ya yadda aya ce daga Allah, kuma kowa ya yadda wahayi ne.
Ƙwarai ku.
Kuma duk taro in dai musulmin ne suka taru ne, to shakku ɗigo ɗaya ba ayar da za a ja wani ya shakka.
Babu.
Kaji Qur'ani shi ke haɗa kan mutanen duniya. Kuma in dai kai musulmi ne da ranka da lafiyarka, to ba ka yin wannan wunin ka rayu wuni baka karanta Alƙur'ani ba.
Ƙwarai ku.
Za ka karanta shi ko da cikin sallah ne.
Wannan gaskiya ne.
Amma wani hadisin, ko kai makarancin hadisin ne, wallahi sai kai shekara 10 baka karanto shi ba. Wani littafin sai ya zama cikin shi baka taba karanta komai cikin shi ba, amma shi littafin Qur'ani sun kutukum din shi bai yiwa ka wuni kana lahiya baka karanta wani abu cikin shi ba.
Bai yiwa.
Shine Allah ce wa kazzaba bihi qaumuka, mutanenka sun karyata Qur'ani, wa huwa al-haqu ala hali, shine gaskiya kuma. Qul, ka gaya masu, lastu alaikum bi wakil, wato ni ban zama mai tilasta ku dole in ce sai kun yi ba, in na faɗi na gama. Faman sha'a Falyumin, wa man sha'a Falyakfur.
Falyumin. Falyakfur.
Wanda ya ga dama ya yadda, wanda ya ga dama ya butulce, Allah da yana madakata. Inna rabbaka labil mirsad. Kenan li kulli naba'in mustaqar, kowane labari kuma da kaji Allah ya faɗa a Qur'ani mustaqarrun, tabbatacce ne. In labarin a duniya aka ba da shi, to a duniyan akwai wannan abin da an bincika sai an gan shi.
Gaskiya ne.
Idan kuma abin da aka ba da labarin na lahira ne, to duk wanda ya je lahira sai ya tadda wannan magana haka nan take.
Gaskiya ne.
Shine ma'anar li kulli naba'in, kowace magana da kaji cikin Qur'ani daga farkon Qur'ani zuwa ƙarshen shi, Allah ce mustaqarrun, wannan abin tabbatacce ne. Ba wani abu da za a faɗi ko dan tsoratarwa haka kawai, ko a ce barazana ce, ko a je a bincika wannan abin ya zama bai zama haka ba. In dai Qur'ani ne, li kulli naba'in, kowane labari mustaqarrun, tabbatacce ne.
Gaskiya ne.
Duk abin da aka ce in ka je lahira ba kai kaza ba za a yi ma kaza, haka yake. Kuma wa sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani, za a je lahira za ku gani.
Akbar.
Ya ce yaya?
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكر مع القوم الظالمين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa iza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina, idan ka ga waɗanda suke kutsawa suna izgilanci cikin lamarin ayoyinmu, Allah ce fa'arid anhum, ka kauda kai gabarin su, kakkazan na wurin, hatta yakhudu, sai in sun kutsa, fi hadisin, cikin wani labari, ghairihi, wanda ba na suka alƙur'anin ba.
Gaskiya ne.
Kenan duk inda ka gana izgilanci, ana faɗin ayoyin Ƙur'ani ana masu izgilanci, ana faɗin wani abu na musulunci tabbatacce wanda Allah ya faɗe shi a Ƙur'ani, sai kaga ana mashi izgilanci, Fa'arid anhum, ka kauda kai gabarin masu irin wannan abu.
Fa'arid anhum. Akbar.
Fa'arid anhum, kakka yadda ka zanna cikin su kai mu'amala haka ta jin wannan maganganun, hatta ya huɗu, sai in sun kutsa, fi hadisin, cikin wani labari wanda ba wannan ba, gairihi, wanda ba shi ba wannan, sai ka shiga. To a nan cewa fa'arid anhum din, idan ka karanta aya gaba ta cewa in ma yunsiyan naka shaytanu, amma idan shaytan ya mantar da kai sai ya zama ka zanna an ci gaba da su kai, sai kuma ka tuno, to fala taqaudu ba'da zikra, kakka zauna bayan tunawar, ma alqaumi zalimin, tare da mutane azzalumai.
Allah.
Kenan kana da uzuri in mancewa kai, sai da aka fara abubuwan suka yi nisa sai ka gano ka ga ba abokan zaman ka ba ne. To amma wannan cewa fala taqaudu ba'da zikra yana da muhalli, sai in al'umma ne da wanda ba su jin maganar ka, ba ka faɗi masa su saurara.
Gaskiya ne.
Sai ya zama kana da kamfani, yaran kamfanin ka ne suka zo suna wannan abun, kaga ba magana kai ka tafi ba ne.
Ƙwarai ku.
Aya za ta gaya mana nan gaba. Karanta.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Walakin zikira. Allah ce wa ma alal ladzina yattaquna min hisabihim min shay'in, su masu jin tsoron Allah waɗanda ba su zanna tare da su aka yi wannan su kai ba, to su dangane da hisabin da za a yi ma waɗancan wannan bai shafe su ba.
Bai shafe.
Ko sun yi abun, kai sai ya zama baka zanna tare da su ba, baka da alaka da wannan hukuncin da za a yi masu lahira. Sannan in ma shaidan ya mantar da kai har ka ji wasu kalmomi waɗanda ba na daidai ba, to da ka tuna ka tashi, to shi ma baka cikin laihin. Shine wa ma alal ladzina yattaquna min hisabihim min shay walakin zikira, sai dai zaka iya tunatarwa, la'allahum yattaquna, ko za su ji tsoron Allah. Zaka iya tunatar da su idan inda kake da muhallin kai magana ne, in sun fara magana ka ce a'a, tsayawa ne, wannan abun haram ne.
Kaza fa hukuncin Allah ne, akwai cikin Qur'ani Allah ya magana kaza, saboda haka ba abin izgilanci ba ne. Shine ma'ana walakin zikira, sai dai tunatarwa, la'allahum, ko su masu izgilancin, yattaquna, za su ji tsoron Allah. Dan haka idan kana da muhallin da zaka yi magana, ta yi kila waɗanda masu kai abin ko ‘'ya'yanka ko matanka ko yaran da ke ƙarƙashin kamfaninka ko kuma yaran motar ka ne. Ka tuka babban mota ta lalace cikin Birnin Gwari, an tsaya nan wurin kawai suka riƙa kai waya Allah ya mana haka. Kaga izgilanci ne ai. To wannan sai ka ce a kai, kar ku jawo mana wata jarabta, mai ƙoƙarin dai neman mahita kawai. Ina fata an gane. Kenan inda kake da ta cewa kila mutane ne ko da abokai ne ya zama suna jin magana ka, abun nan da suke cikin jahilci suke yin shi, ya zama kuma zaka faɗi a saurare ka, to nan ba tashi zaka yi ba. To in ya zama yaran kamfanin ka ne suka zo suna wannan izgilancin, kai zaka tashi ka ba su wuri ko su za su hita? In dai aka yi masu nasiha aka gane ba su bari, magana ce ta canza yara ya kama ka. To kenan akwai inda zaka tashi, akwai inda kuma su din su za su tashi. Ina fata an gane. Walakin zikira kenan, sai dai tunatarwa, la'allahum yattaquna, ko za su ji tsoron Allah. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah ƙara mana nasara. To bari mu gangara wurin masu tambayoyi. Alaramma, barka da shigowa.
Barka, malam, ana lafiya?
Lafiya kalau. Da wa muke magana, daga ina?
A lafiya lau, sai alkhairi.